Fa da zafi zafin daga abubuwan da suka faru tsakanin Israel da Iran daga daren jiya zuwa yau. Kar ku gani, yau a farfajiyar filin Allah za a baku update. Na farko dai, ƙasar Iran ta bambame wani tantsameman asibiti a ƙasar Israel kamar da kuke gani, wanda hakan yayi babban ta'adi kuma ya sanadiyar rayuka. Wanda ganin haka ne fa shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, da kuma shugaban ƙasar China suka gargaɗi ƙasar America da kada ta kuskura ta yi amfani da makaman yaƙi wajen farwa ƙasar Iran. Rufe bakin suke da wuya, Prime Minister ɗin Ingila, wato UK, ya shigo cikin magana fa yake buƙaci ƙasar America ta yi amfani da laluma wajen yin sulhu tsakanin Iran da Israel. Idan ba ku manta ba, na gaya muku sanatoci da ƙasar America ba sa bin goyon bayan Trump ya yaƙi ƙasar Iran, har suke cewa Benjamin Netanyahu ba shine shugaban ƙasar su ba, ya haka kai fitar ba zai gaya musu abin da su yi ƙasar su ba. Ai ko ile Emil ne fa sai Benjamin Netanyahu ke cewa fa yana tsammanin shugaban ƙasar America fa, wato Trump fa, ya ɗauki mataki a ƙasar Iran tsakanin awa 24 zuwa 40. A ɓangaren ƙasar Iran kuwa, duk wannan hayaniyar da ake fa bata fasa kai hari ƙasar Israel ba. Kar mu gani, a zazanan ta bambame wani tamfaitsan asibiti a ƙasar Israel fa. Kuma shugaban ƙasar Iran fa ya ce ko yanzu ma kasuwa ta wace, dan koriya ci riba. Domin duba da yadda ƙasar Israel take neman taimakon ƙasar America ma, hakan kaɗai ya tabbatar musu da cewa fa ƙasar Iran ta ci riba. Domin haka ya tabbatar musu da cewa fa suna jin tsoron su ma, sai sun nemi taimako ma su yi yaƙi da shi. Da sun san ba su shirya ba suka fara kai musu hari. To har yanzu Donald Trump ya ce fa sai da sati 2 zai yanke shawarar wani mataki zai ɗauka kan Iran. Ma'ana yanke shawarar jefa musu bom ta sama ko kuma ya ƙyale su, fa sai da sati 2 zai yanke. A ƙarshen taƙaice muku, yanzu Israel tana neman taimakon ƙasar America. Su kuma sanatocin ƙasar America fa sun yi kaka gida, sun ce ba su da a taimaka ƙasar Israel ba. Domin sun ce wannan yaƙin ba na ƙasar America ba ne, na Israel ne. Me yasa suka fara sun ba su ƙarasa ba? Al'ayi halin da kada ku nisa da wayoyinku, zan ci gaba da ku update ba tashin ƙara mai sai an jima ku. Bye bye.